La masu ilimin addinin musulunci. To da haka yan uwa, a tashi a nemi ilimi. In dai har kana so ka haƙƙaƙa wannan tsoron Allah, wallahi sai ka yi karatu. Shi yasa za a ga mutum daga wani ya tsorata shi ya ce zan kashe ka, zan maka kaza, zan maka kaza, ya rikice ya mance da akwai Allah. Daga wani ya mishi wata harara a ce kai wannan masirci ne, ya mance da Allah. Me zai iya ma? Bai sai ba komai ba. Don haka ‘yan uwa, mu san da cewa duk mutumin da baya neman ilimi, kullum zuciyar shi wasu bayu, wasu halittu wanda ba su isa ba su yi komai suna cikin tsorata shi. To tsoron Allah yana kasancewa ta hanyar ilimi. Shi yasa manzo Allah ya ce neman ilimi wajibi ne akan dukkanin musulmi. Malam mai Akhdari yake cewa dole ne ka san abin da zai wajib, zai gyara maka abin da yake farda ayin ne, tilas ne a gare ka, na ibada ne da mu'amala, dole ka san ilimin shi. Sannan yan uwa, wannan hukumar tamu ta yi bayani akan wasiyya da manzon Allah sallallahu alaihi yawa Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa ya kai Abu Hurairah, ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance. Aba Zarr al-Ghifari, afwan, ya ce ya kai Abu Zarr al-Ghifari, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance. Duk inda ka kasance kai bawa, ka ji tsoron Allah. In kana garinka, kana gidanka, kana waje, kana kasuwa, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Kana gurin aikin gwamnati, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake aikatawa, kowane irin aiki kake, kowace irin mu'amala kake, ka ji tsoron Allah. Ɗan kasuwa ne kai, ji tsoron Allah akan aikinka. Soja ne kai, ji tsoron Allah akan aikin ka na soja. Ɗan sanda ne kai, polis ne kai, ji tsoron Allah akan aikinka. Ma'aikaci ne, kowane irin ma'aikaci ne, ji tsoron Allah akan aikinka. Amana ce aka baka. Malami ne mai koyarwa, ji tsoron Allah. Kada ka zo ka yi ta wa yara surutu a lakwal, uwayensu suna tunanin sun tura su makaranta, kai kuma kana ta ba su surutu. La, na ta yi ƙasa kaza na yi karatu, na ta yi ƙasa kaza na yi karatu, na yi waye, na yi waye, yau na ci dambu, yau kaza, yau kaza, yau kaza. Kowaye kai, ka ji tsoron Allah akan aikin. Duk aikin da kake, duk inda ka kasance, a unguwarku ce, a wajen unguwarku ce, a ina ne, ka ji tsoron Allah. Ittaqillaha haythu ma. Kaga wannan wasiya ce jami'a. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. In kai ba masumi ba ne ba, la qaddar Allah, in kai aiki mummuna, to kai ka tuba zuwa ga Allah, kai aiki na gari na ƙwarai. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, in kai mummuna ka bi shi da kyakkyawa. Malamai suke cewa ka tuba, ka yi aiki na gari na ƙwarai. Daman tuba, malamai suke cewa tuba kyakkyawa yana wajibta maka ayyuka na gari na ƙwarai. Duk wanda zaka ga yana yin laifi, yana ɗibga laifi, sai ya dinga cewa ai ni na tuba, amma kuma gobe yana koma aikin, alamun tuban ba na kirki ba ne, tuban muzuru ne. In ka kama shi ka buge shi, ya lis ya gwada, ya ba ya ƙara ba gobe, washe gari ya zo ya ƙara ma kama ma kaza. To duk mutumin da zai ce na tuba, na tuba, amma baka gani yana yawaita aiki, yana nadama akan laifin da ya, to wannan tuban ba da kirki ba ne, bai kiyaye kanshi, in ya mutu a haka wannan laifin ya tarda shi. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ya manzo Allah ya ce to kuma ka ɗabi'antu mutane da ɗabi'u kyakkyawa, mu'amala kyakkyawa, ka dinga ya mutane magana kyakkyawa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah ranar tashin kiyama ya wani alkhairi ko ya shiru. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku ga mutane magana kyakkyawa da dada. Kakka zub da ruwa akan titi ka ce ka takura mutane. Kakka hudo gwallo ruwan kashi, ruwan mutsari a titi kana zuba mutane. Kada ka sanya duwatsu da sauransu. Ko gidanka dinga sharewa ko a sati ne. In ba ka da lokacin sharewa, duk juma'a sa lokaci a dinga share kowar gidanka. Kada ka takura ma mutane, kada ka takura makwabcinka da tsami, kada ka bar salangarka a buɗe kana takura makwabtanka. Duka wannan ɗabi'u ne kyakkyawa. Kada ka bar abin da zai tutata wa ɗan uwanka. Wannan shine khaliqin nasa bi khuluqil hasan. Ka zamto mai agaji, mai tausayi, mai rangwame akan aikin ka ma, ka zamto mai rangwame. Da akwai mutanen da ba su da rangwame akan aikinsu, ba su da tausayi, ba su san jin kai ba akan aikinsu. Fir'aunanci kaɗai suka sani akan aikinsu.